To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna tare da gidan rediyon An-Nasiha, kuma muna tafe da rahoto da ya shafi shari'ar Dr. Abdullah Usman Gadon Kaya, inda muke tare da babban bako Sheikh Mukhtar Az-Zahiri daga Kano, insha Allah.
Tambayar da muke so shine, menene yasa aka kai shi dakta kotu?
Sun yi ƙara ne a kotu akan abu biyu. Na ɗaya, dakta ya ce maulidi da takutaha biɗa ne. Na biyu, dakta yana kafirta su. Wannan shine abin da suka kai ƙara kotu.
Wani matsaya aka cimma a shigar farko da aka yi?
A zaman farko, abin da lauyoyin dakta suka je da shi shine sukan hurumin shi mai ƙara na ya shigar da ƙara. Kaga lokacin da aka fito daga kotun farko, shi mai ƙara ya zo an sa masa kyamara yana bayanai na ƙarya cewa lauyoyi sun ce kotun musulunci ba ta da hurumin sauraron wannan ƙara, bayan kuma kotun musulunci ce. Ana nufin kenan kotun musulunci ba za ta saurari matsala ta musulunci ba. Kaga wannan ƙarya, ba haka aka yi a kotu ba. Abin da ya faru a kotu shine an soki shi kansa bai da hurumin ya yi ƙarar dakta akan abin da yake ƙara, ko da ku akwai abin. To a sakamakon bai da hurumin ya shigar da ƙara kuma, to hakan yana nufin kotu ba daidai ba ne ta saurari shi. To shine abin da aka yi suka a karan farko. To shi kuma alkali a lokacin ice ya ɗaga shari'a, za a ji matsayar kotu a kai. Wannan a taƙaice shine abin da ya faru a zaman farko.
To amma menene lauyoyi suka ce yayin gabatar da shari'ar?
Abin da suke cewa shine takuta da aka ce biɗa ce, wannan ba laifi ba ne a shari'a. Ka kalli wani aiki da ake yi ka ce wannan abin a aƙidar ka ba daidai ba ne. To idan kai abin da yake ba laifi ba ne a shari'a, to wani bai da damar ya je ya ƙarar ka a kotu kuma kotu ma ta saurare shi. Kamar yanzu kai ne kawai ne ƙarar ka a kotu na ce a tuhume ka ka sawo farar riga. Dan me za ka sa farar riga? Yanzu ina da dama da iko na je ne ƙarar kawai ka sa farar riga. To wannan ne abin da lauyoyi suka yi, kuma suka kafa wa kotu dalilai wanda yanzu ana shari'a ba daidai ba ne na faɗi.
To amma akwai wani bidiyo da ya ɗan yawo cewa kamar shi lauyan yana cewa kotu ta nemi a yi sulhu.
Eh, na gaya ma ai a zaman farko an soki hurumin shi mai shigar da ƙara ne ko? To kotu sai ta ce ta ɗaga wannan zama, za a ji matsayarta, suka ya karɓu ko bai karɓu ba. In suka ya karɓu, za a kori ƙara kenan tun da bai da hurumi. In bai karɓu ba kuma, kotu za ta ce eh, tana yana da hurumin ya shigar da ƙara, saboda haka ita ma tana da damar ta saurare shi. To shine zaman da aka yi wannan na ƙarshe da aka yi. Mu mun je ne mu ji matsayar kotu akan wancan suka da aka yi na farko, amma da aka je sai alkali ya ajiye shari'ar a gefe, bai yi maganar wancan sukan ba, ya wasu bayanai masu tsaho. A ƙarshe dai ya karkare akan cewa duba da wasu dalilai a je a yi sulhu. Kaga in aka yi maganar sulhu, an ajiye shari'ar a gefe. Idan an yi sulhu, to in ma ba a yi sulhu ba, kotu ita kuma za ta faɗi matsayarta bayan sati 3 kamar yadda aka sa zama na gaba.
Bangaren masu ƙara ya suka ɗauki wannan hukuncin da kotu ta yi cewar a je a yi sulhu?
Ai sun karɓa, amma kuma ba a san ransu ba, duk da cewa a je a yi sulhun ai wani abu ne da su ya favor, saboda idan ka kalla ai mu a farko in ana neman sulhu, tun da aka zo gaban alkali zai nemi a yi sulhu tun kan a shiga magana shari'a. Amma sai da aka shiga maganar shari'ar aka yi suka, sukan da kuma ba za a iya ƙetare shi ba, haka abin yake. Muka je mu muna jira kawai a kori ƙara, ya ka ce a je a yi sulhu. Kuma sulhu da ake cewa in za a yi sulhu a yi, ana yin sulhu ne idan akwai haƙƙin wani da aka taɓa. Mu kuma muna cewa ba a taɓa haƙƙin kowa ba, maganan ma da suke faɗa ƙarya ce, ba a yi ta ba, huɗubar da suke ishara a kanta. Kaga har maganar takuta da maulidi biɗa ne a yaƙi da mu muna faɗa yau, gobe ma za mu faɗa, amma har itan ma babu a kuɗi ba, ballantana maganar wai kafirta su. To amma sai aka ce a je a yi sulhu. To a nan wajen in ka lura, shi sa za ka iya ganin bidiyon lauyan Dr. Abdallah ana tambayar san ka lura an sa shi a tsaka mai wuya, saboda in aka ce a je a yi sulhu, in ka ce ba za ka je a yi sulhu ba.
To yanzu ka raina kotu kenan. In kuma ka yadda a yi sulhu, to yanzu ka yadda ka yi laifi kenan za a yi sulhu. Ka gane tsaka mai wuya? Yawwa, shi yasa za a ga a hirar da aka yi da shi ya ɗan yi inda inda 'yan jarida suna tambayarsa, yana tunanin dai me zai faɗa. Zai ce za a yi sulhu, sai ya babu maganar, sai suke ƙoƙarin su wato ainihin nuna kamar wani abun nan ne. To wannan shine abin da ya sa nake ma su wannan cewa a je a yi sulhun su aka yi favor, amma duk da haka za a ga shi wannan Ibrahim Isa ɗin kamar nuna yake yi kamar kotu ba sai masa daidai ba.
To ku kun yarda da a yi zaman sulhun kenan?
Kamar yadda lauya ya faɗa da aka hira da shi, ai ba za mu ce mu ba mu yadda da sulhu ba. Kuma wanda sulhun, kamar yadda aka faɗa a kotun a zaman da aka yi na ƙarshe, za a yi shi ne a tsakanin lauyoyi. Ba ana nufin wai za a zo da Dr. Abdallah da shi wannan mutumin a zauna ba. Za a zauna ni da lauyan Dr. Abdallah. Kuma su suka san da za su yi sulhun saboda su ne wato ainihin masana shari'a, lauyoyi akan abun. Amma ina da tabbas in an ji zaman sulhun, abun da za a fara tattauna shine a tabbatar da akwai ma maganar ko babu ita.
To yanzu tashi misali, idan har aka ce an zauna sulhun ba a samu daidaito ba, aka sake koma kotu, me kuke fatan samu daga kotu?
Wanda muke fata shine za a kori shari'a.
To yanzu kenan ta ɓangaren ku ba ku da wani jayayya akan cewar ko yayi ƙazafi?
A'a, ai yanzu shi shine mai ƙara. Mun kuma ta ɓangaren mun za mu ɗau wani mataki, wannan kuma wata maganar ce daban. Yanzu dai a cikin shari'a ta muke magana.
Ƙarshen tattaunawar tamu kenan tare da ni Ibrahim Ibn al-Islam daga An-Nasiha Radio.